Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki. Haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Wai me ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Ina.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri yayi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya ji na nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Haba da Allah, wanga masifa da mitai kama. Haba, ni ba da tsawafi ba sai kaiwa nake ina kawowa, wai ina neman network. Wallahi ba ni sake wahal da kaina wajen sayan wata data, gwamma in rinka sayi kamar wadda nika saya tun farko.
Ka dinga hankuri. Ni ma gashi ina gwada tawa datar. In ta yi sai in buɗe maka hotspot.
Kin ga.
Kwantar da hankalinka, ai in dai maganar data ce, to na zo maka da mafita.
Allah ma hawo.
Kwarai kuwa, shiga cikin Play Store ɗin wayarka. Amarya, shiga cikin App Store ɗin wayarki. Ku download ɗin manhajar Data Cheapest.
Data Cheapest. Ma Tabbas na samu biyan buƙata da ka gabatar min da Data Cheapest.
Sama. Data Cheapest wata manhaja ce da take da sauƙi da ƙarfi, sannan ga sauƙin farashi. Za ku iya sayan MTN data 1 gig akan ₦200 kacal, sannan za ku iya biyan kuɗin jarabawar WAEC, NECO, NABTEB da JAMB da kuma wani irin bill da TV subscription. Data Cheapest.
Biyan buƙata nan take.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta. Gidan sarauta, gidan sarauta.
Ina ne gidan Saliu? Kenan, je ka, je ka, je ka.
Anya ba batan kai kuka ba kuwa? Na gan ku a ƙofar gidana.
Kai ne Malam Salihu?
Eh, ni ne.
Wurinka muka zo. Muna tare da Sultan ne na birnin Yamama.
Qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba malam, ai ba cewa za ka yi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba. Cewa za ka yi alhamdulillahi rabbil alamin. Domin kuwa duk wanda Sultan ya ziyarta, iyacin alheri ne dumu-dumu.
Kaga, dan Allah ku yi haƙuri. Ni wallahi ba na son duk wani abu da ya shafi masu rawanin nan. Ba na son harkar rawani.
Dakata dattijo. Sultan ya zo ne domin mu gana da kai yanzu. Yana buƙatan kaɗan bamu wani ɗan lokaci domin mu samu mu gana da kai.
Tabbas.
To, naji, to, a ina za mu zauna?
A ciki mana. Don ai bara mu ajiye Sultan a waje ba ko?
Wannan haka yake. Dattijo, a shiga mana iso. Sultan na jira a mota.
Umma, mun yi baƙi.
Daga ina?
Na gansu da manyan kaya da rawanuka.
Yarima Bello ne?
A'a.
Ai ba na tsammanin Yarima Bello zai biyo Bintu.
Na ji suna cewa Sultan ne na Yamama.
To, Sultan na Yamama kuma? Ikon Allah. To.
Dattijo, maganan ba ta tsaye ba ce. Mu je daga ciki. A shiga mana iso cewa manyan baƙi sun sauka gidan nan. Yau alkhairi ta sauka gidanka.
Wuri jama'a, ya kai wannan gida, martabarka da darajanka su ƙara tabbatuwa. Ganin Sultan ɗin Yamama.
Bismillah. Salamu alaikum. Yawa, ku shiga daga ciki da Allah, mun yi baƙi. Maza, maza. Bismillah.
Takawarka lafiya, Sultan Yamama.
Bismillah.
Takawarka lafiya, Sultan.
It's all right. Ku ba mu guri, ku bar ma dawaki kaɗai. Za mu gana da baba.
Fito lafiya mai dubun nasara.
An gama, ranka daɗe. A fito lafiya, Sultan na sarkin Yamama.
Kai ka tsaya. Ah, tashi ka zauna a kujera mana, baba.
Baba, yana nufin ka tashi ka zauna kan kujera ne.
Ba matsala.
Ai gidanka muka zo ai.
Bintu, tashi, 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 tashi. Wani abin na shirin faruwa a gidan nan.
Me kenan, Halima?
Ga Sultan can a falon gidan nan.
Sultan, wani Sultan ɗin kenan?
Sultan dai wanda kika sani na Yamama, wanda ya cece mu a hannun azzalumai.
Sultan? To me zai kawo Sultan gidan nan, Halima?
I don't know. Amma dai na san wani abin tsiya ba zai kawo shi ba, sai dai arziki.
Sultan?
Ka samu labarin Bello?
Mama, har yanzu, amma dai na samu labarin cewa ya aikewa da mutanen daɓe wasiƙa.
Me wasiƙar ta ƙunsa? Ya faɗi inda yake? Ko ya faɗi ranar da zai dawo?
Ko ɗaya mama, ya aike musu da wasiƙa ne akan yana umartar su da duk hakimin da aka kawo musu su yi haƙuri su riƙe shi hannu biyu su kuma yi masa biyayya. Kuma
Dakata Mu'azzam. Dakata. Ai ka gama amsa min tambayata. Na samu amsar tambayan da na maka.
Mama, zai dawo dai. Ai tun da yana raye na tabbata zai dawo duk inda yake ma. Zai ƙi iyayensa ne, mama?
Haba Mu'azzam. Mu ba mu san inda yake ba, kuma ba mu san halin da yake ciki ba. Ai kaga dole mu damu.
Amma mama, na tabbata shi ya san halin da muke ciki. Sannan kuma mama, duk abin da ya same mu zai dawo ya kasance tare da mu. Ina da yaƙinin haka, mama.
Haba Mu'azzam. Wai baka ji labarin da yake yawo a gari ba ne? Hatta mutanen gari fa sun shaida sun tabbatar da cewa Bello wai ya guje mu ne saboda mace. Haba, haba Mu'azzam. Ai uban da ya haifi Bintu bai kyauta mana ba. Tashi ka je ka bani guri don Allah.
To amma mama, da na zo da wata magana ne.
A yanzu kan ka ƙyale ni Mu'azzam. Don Allah ka tashi ka tafi ka bar ni. Idan kuma maganar mai muhimmanci ce, ka dawo anjima. Idan kuma ba ta da muhimmanci, gobe ka dawo ka faɗa min.
Tana da matuƙar muhimmanci, mama. Shi yasa ma kika ga na dage akan ina so in sanar da ke.
To, na ji. Tashi ka je, sai anjima.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magungunan Hausa kairan mun bi mun gamsu.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Khadija Muhammad.
Sunana Hafiza Husaini. Sunana Ruki Ajebo.
Cikin farin ciki muna sanar da al'ummarmu, masoyanmu na faɗin duniya cewa mun sake samar da wasu sabbin ofisoshi domin ƙara kusantar al'umma da ingantattun magungunan da muke samarwa. Inda muka samar da ofis ɗinmu a birnin Maiduguri, a nan Baga Road opposite Taj Bank. Mun sake buɗe muku ofis a birnin Katsina, sai kuma birnin Kwatano na jamhuriyar Benin. Ofisoshinmu sun haɗa da birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola. Muna da shi a Jalingo, muna da ofis a Daura da kuma Funtuwa da kuma birnin Mina. Sai kuma ofis ɗinmu da ke a Nijar, inda muke da ofis a Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. Ofisoshinmu da ke ƙasar Ghana sun haɗa da Accra da birnin Kumasi. Muna ƙara shaidawa al'ummar garin Ngaoundéré mun sake buɗe ofis ɗinmu na birnin Ngaoundéré. Muna da ofis a nan cikin birnin Abidjan, Kamaru. Muna da ofis a birnin Duwala, sai ƙasar Chadi, inda muke da ofis a nan birnin Injamena. Al'ummar ƙasar Libya, yanzu haka wakilinmu na nan a cikin Tripoli. Jama'ar da ke Saudi Arabia, muna da wakili a nan birnin Makka. Duk abin da za mu yi, za mu ci gaba da gode wa maɗaukakin sarki, domin silarsa ne ya sa muke ayyuka ake samun biyan buƙata, musamman shahararren maganin da har yanzu bai da na biyu, wanda ya ciri tuta ya kuma samu lambobin yabo da dama a faɗin duniya, wato masturbation cleanser. Wannan magani al'ummar duniya na alfahari da shi, yanda yake magance matsaloli da cututtukan da ke damun al'umma, musamman waɗanda suka jarrabtu da aikata istimna'i, wanda ya haifar musu da larurori kala daban-daban, kama daga kankancewar gaba ko rashin kuzari ko ɗaukewar sha'awa ko kuma ƙarancin ruwan halitta, hatta waɗanda suka samu matsala na rashin aihuwa baki ɗaya, wannan maganin ya raba su da waɗannan cututtuka cikin yardar Allah. Ba za mu iya rintsawa ba sai mun ga murmushi a fuskar al'umma. Wannan yasa muka tsaya muka hana idanuwanmu bacci domin fitar da maganin cutar da ke addabar al'umma a yau, wato hepatitis, musamman hepatitis B wadda ke saurin yaɗuwa cikin mutane. In dai kana so ka rabu da wannan jinya gaba ɗaya, a auna ka a ce maka babu, ka samu sauƙi, ga Hepacure. Wannan maganin mun jarraba shi, Allah shine shaida, mutane da yawa sun samu sauƙi. Muna magance matsala irin na jini, matsala irin na sihiri, matsala irin na ciwon koda, matsala irin na ciwon hanta kamar yadda muka sanar muku. Muna magance cutar da ya shafi ɓangaren sikila da kuma yawan ciwon baya da kuma cutar da aka kasa gane kanta, an yi magani har an gaji ba a samu sauƙi ba. Jama'a, a yi amfani da magungunan cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
A ce downloading tun ɗazu 30% ya ƙi gaba ya ƙi baya?
Kuma gashi kai nake jira ba, domin ina son kalli wani sabon series.
Da wannan network ɗin?
Ai kuwa na yi downloading kuma har yanzu ina da data da yawa.
A to sai dai in kuɗin cefane na kike ragewa.
Abincin da ka ci yau, nama ne bai ji ba ko daɗi ne bai yi ba?
Abinci yayi daɗi kuma akwai nama.
Kawai dai ina cikin alheri na data mai sauƙi.
Wace irin data ce wannan?
Sharu Data.
Sharu Data? Buɗe mun hotspot ɗin da gwada arziki.
Kai connecting.
Na gode miki matata.
Gode wa Sharu Data. Yanzu ka shiga App Store da kuma Play Store domin ka sauke manhajan Sharu Data. Kuma ku je ku sauke manhajar Sharu Data a App Store ko kuma Play Store. Sannan kuma a Sharu Data ana biyan kowace irin ɗawainiya wato bills. Sharu Data, moriya mara adadi.
A Sharu Data muna ba da kyaututtuka ga kwastomominmu mafi ƙwazo a kowane sati.
Wata, ta shiga da komawar kanan da Allah.
A'a, mu da muka zo zumunci ko gaisawa ai kya bari ai.
Wow.
Oh, Country Yogurt kenan. Abokina nan da kake gani tun 2005 nake shan sa. Shine sirrin farin cikin ni da tawa amarya.
Guda huɗu aka kawo, ke biyu biyu.
Ya kan kushi ma zai zo ya karɓa ne? A'a. Ha? Ba ku gaya masa inda zai dinga samu mana.
Babu. Country Yogurt kenan. Babu kamar sa, ana samun sa a kowane shago da ke faɗin arewacin Najeriya.
Kana zuwa ka ce a baka Country Yogurt, shi muke sha saboda babu kamar sa. Ba ku ga shi yasa kuka gan mu jiki duk madara ba?
Masoya, mun sabon mana ko a tafin hannu ne.
Gobe idan na ce maka ka siyo min Country Yogurt, ka ce baka san inda zaka samu ba, ko kuma ka kawo mai kama da wannan koko. Wallahi sai ka sha kayanka.
Tabbas ni ma na yarda. Country Yogurt babu kamar sa. Kuma kuna iya samun naku a kaf shagunan da ke faɗin arewacin Najeriya.
Nonon Country Yogurt kenan. Sharfa didi kakan daɗi, akwai fura da kuma nono zalla, ga kuma nau'ika iri daban-daban. Babu kamar sa a faɗin arewacin Najeriya.
A dattijo, wato Allah ne nufa da cewa za su ji ihunta da sautinta, har suka karkato suka zo ta gunda Sultan yake, ya ɗauke su ya taimake su. Ya nufi asibiti da su, daga nan ya sauke su a masarautar sarkin Yamama.
Allah sarki. Sun gaya mana kuma muna godiya. Allah ya saka da alheri.
Bayan ga wannan kuma wani babban al'amari ya faru kuma abun mamaki. Bayan cetonsu da yi, sai Sultan ya kamu da son wannan ɗiyar taka. Dattijo, yanzu muna gabanka ne a madadin Sarki Abdulaziz, sarkin Yamama. Mun zo mu nema wa Sultan izinin neman magana da ɗiyarka.
To ranka daɗe.
A'a, ka daina kirana da ranka daɗe, ka kira da Madawaki.
To Madawaki, na ji abin da kuka zo da shi. Amma a halin da ake ciki yanzu, yarinyar nan Bintu ba ta fi sati 3 ba da ta fito daga gidan mijinta. Kaga a ƙa'idar shari'a addini bai kamata a ce an zo zance gurinta ba sai bayan ta gama ita.
Dattijo, ina laifi don haihuwa abun jirwaye mai kaman wanka?
Mijinta fa ba mutuwa yayi ba. Ko gobe yana iya dawowa ya ce yana so ya mai da matarsa. Saboda haka ina ganin a haƙura dai a bar ta har ta gama idda tukunna.
It's alright. Kana nufin so neman izinin ma ya zama laifi kenan?
Eto a ƙa'idar dai addini laifi ne a ce an nemi wannan izinin.
Idan na fahimce ka, kana nufin ko ganin ta ma ba za mu iya yi ba kenan?
A'a, za ka iya ganin ta ranka ya daɗe idan ka so, amma dai zai fi kyau a ce bayan iddarta, domin yin hakan ma ba daidai ba ne.
Dattijo, ka san wani a gabanka kuwa? Har yake maka magana kana da bakin musanta masa ka ce ba zai yiwu ba?
Madawaki.
Ranka ya daɗe.
Ya isa haka. Babu damuwa. Za mu jira har ta gama iddan.
Tsaraban da muka zo da shi, a je a ɗauko a kawo musu.
Ai ba sai kun yi wannan hidima ba, da an haƙura kawai an bari.
A'a dattijo, Sultan ba zuwa ziyara ko ina ba tare da ya zubar da dukkanin alkhairan da ya je ci ba.
Ikon Allah, wannan wani ɗan sarki ne kuma. Wallahi wannan farin jini na Bintu da ƙashin arzikin da Allah ya mata. Kin san Allah Karima? Kaf danginmu ni ban ga mai farin jini da ƙashin arziki irin na Bintu ba.
Habiba, yanzu wannan rugunsumin da tashin hankalin da rikicin aure da Bintu take ciki, shi kike kira ƙashin arziki?
Na'am.
Wato ke sarauta ce ma ta dame ki ba halin da Bintu za ta shiga ba ko?
Karima. Ai dole a cewa Bintu mai ƙashin arziki. Mutane dubu nawa ne a gidan sarauta suke fama da tashin hankali. Kuma me ya faru? A yarinya Allah ya rufa min asiri, akwai farin jini da ƙashin arziki gaskiya.
Kai Awwal, ina za ka? Zan ɗan leƙa in gani. Kalla dawo, baka ji me baba ya ce ba a falon?
Iye, kin ga gulma zai je kallo.
Wannan suturu ne a ciki, sutura ce guda biyu na Bintu ne, ragowar kuma naku ne iyaye da ƙannai. Sai wata ga wata ƙaramar akwatinan kuɗi ne kuma kuɗin ɗinki ne a ciki.
Gaskiya ku kwashe kayan nan ku tafi da su. Dan Allah.
Ai wannan kaya sai dai a yi haƙuri.
Ai baba, idan muka kuskura muka mayar da kayan nan, to wallahi tallahi mu ma dukkan mu gidan iyayenmu za mu yi da mu.
Bintu, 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 ina take? Ina Bintun?
Malam lafiya ba ta nan.
Tana ina?
Abu tana ɗakin Umma Karima.
Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me Bintun ta yi masa?
Ke Bintu, ya kuka yi da Sultan ɗin Yamam?
Wallahi ni ba abin da muka yi da shi, iya labarin da muka baka shi ne kaɗai.
Halima, ki gaya min gaskiya in kina ƙaunar Allah.
Wallahi Abba, ba mu rage ko mun ƙara akan abin da ya faru ba.
Bintu, dan Allah ki bar ni in huta. Dan Allah, wannan matsalolin sun min yawa. Ni fa da kike gani, ba ni da burin a ce na zama wani mai kuɗi. Kin gane? Duk wannan dukiyar da wannan daular ta duniya ba ta dame ni ba. Kwanciyar hankali na ya fi komai. Ki bar ni in rayu a matsayin talaka. A matsayin talaka na taso, a cikin talauci na taso. Na yi sama da shekara 30 a matsayin mai gadi. Haka na ci gaba da rayuwata. Ki bar ni in koma cikin wannan rayuwar. Kin gane? Yanzu mun yi ƙoƙari. Kin rabu da Yarima Bello. Muna ta murna, muna farin ciki. Yanzu kin je kin sake jajibo mana Yarima Sultan. Ya kike so in yi?
Dan Allah malam, kada ka hukunta ta da laifin da ba nata ba. Ƙaddarar ta ce kawai take kawo mata waɗannan mutanen. Amma ita ba ita ta furta cewa tana son su ba. Yarima Mu'azzam ɗan sarkin Guza, shi ma shi ya buɗe baki ya ce yana son ta.
Daga baya kuma ta koma ta munafunce shi ta fara soyayya da yayansa ba? Har ta aure mishi yaya, ko kin manta wannan ta'annatin da ta aikata?
Ban manta ba malam, amma ba laifinta ba ne ba. Yarima Bello shi ya tsara komai. Saboda soyayyar da suke wa juna suka daka ta zuciyarsu suka aikata haka. Kuma ita ba ita ta ce tana son shi ba. Shi ya nuna mata yana son ta. Kuma ta faɗa shi ma ya tabbatar da haka. Wannan Allah ne ya kawo shi lokacin da ake neman a zalunce su, shi kuma ya kuɓutar da su.
Malam, gaskiyar Habiba ne fa, ba fa laifin Bintu ba ne. Tabbas ƙaddarar Bintu ce ta zo a haka.
Wannan wace irin kaddara ce? Wace irin kaddara ce wannan da ba za ta haɗa ta da 'yan uwanta talakawa ba sai 'ya'yan sarakai?
Malam, Allah fa yana yin yadda ya so akan kowa, da mai kuɗi, da talaka, da saraki da mai mulki, duk Allah in ya ga dama yadda ya so haka zai yi da su.
Ke Halima, ke kike zigata.
Wallahi Abba, ban san komai ba. Ni ma kaina na tsinci kaina ne a ciki.
Shikenan. To koma dai menene, baki ba Sultan na Yamama. In za ki ƙara aure, sai dai ki aure talaka ɗan uwanki.
Malam, kada kai jayayya da tsarin Ubangiji.
Ah, au, idan ta auri talakan ba tsarin Allah ba ne, tsarin ki ne Habiba? Wai me ke damun ku ne? Eh, me ke damun ku ne? Ku bar nan huta mana, ku bar nan a cikin talauci. Eh? Dole ne? Dole ne sai na rayu cikin wannan dukiyar da daular? Kinga, haka ina zaune aka ɗauke ni, aka je aka gurfanar da ni a gaban sarki. Ya dinga isa yana mulki, yana ɗagawa, yana mun magana yadda ya ga dama, yana wulaƙanta ni. Har yana buɗe baki yana cewa wai ni na san hanyar da zan bi in tirsasa 'yata ta yi abin da suke so. Ke, bari in gaya miki wani abu ɗaya. Idan kina tunanin kin san Sultan na Yamama, wallahi biki san komai game da shi ba. Saboda haka ina gaya miki, shiga hankalinki. Ki san me kike. Ku kuma iyayenta mata, ku zauna da ita ku gaya mata gaskiya. Dan lura ba gaskiya ku yi so ku gaya mata ba.
BBK Data.
Yes, BBK Data.
La BBK Data.
Da zarar ka kalli nishaɗin fuskokinsu, ka san BBK Data na ba da haɗin kai. Kar ka bari wannan nishaɗin ya nesa da kai. Shiga Play Store ko App Store ka ɗauko manhajar BBK Data don dawamar nishaɗinka. Biyan kuɗin kowace jarabawa da kowane irin utility bill shi ma ba a bar mu a baya ba. Airtime to cash har da API documentation. BBK Data, ƙarshen tabbas.
Yes, BBK Data.
BBK Data, ƙarshen tabbas sai godiya.
Dadi, lafiya kuwa?
Babu komai, wani abu nake jira.
BioHub Liver Detox Tea daga kamfanin BioHub Global Limited yana da sahalewar NAFDAC, sannan shine lamba ɗaya a Afirka a yanzu. Zuba guda ɗaya a cikin ruwan zafi da daddare, sannan ka sake amfani da shi da safe kafin karin kumallo.
Hakika rayuwa sai da ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea shine abokin rayuwata a matsayina na dattijo.
Dadi, kenan mu matasa ba mu da ganyen shayi abokin rayuwarmu ne?
Kwantar da hankalin cikin wata. Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea abokin kowa ne.
Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea yana maganin cutar hanta wato hepatitis B da kuma duk wani nau'in hepatitis. Yana wanke kitsen hanta da kuma kare ta daga ƙwayoyin cuta. Sannan uwa uba yana inganta ƙwayoyin halittar jini tare da wanke dukkan dattin da ke jikin ɗan adam. Shi yasa muke kiransa da kowa.
Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea kenan. Waraka daga ingantattun itatuwa.
Salamu alaikum.
Ah, Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu da Rufaida shawarma guda biyu da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk waɗannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a wurin.
Rufaida bread?
Mafi mishkila.
Rufaida Bread ga daɗi ga tsafta.
Wato sarkin dogarai, wannan abun yana bani mamaki.
Ranka daɗe. Gaskiya ne.
A ce ɗan adam kuma ɗa a ce kamar ɗan sarki.
Ni?
A ce wai ba a san inda yake ba.
Duk gaba ɗaya ya biya rikirkice.
Gaskiya al'amuran.
Gaskiya.
Kai, Baraya.
Baraya. Baraya.
Ni?
Ko ba za ka zo ba ne?
Kai ɗin, baka ji na kira ka da sunanka ba ne? Ko sai na sa an kawo mun kai?
A, ga na zuwa. Ranka ya daɗe.
Ai da hayan sa a kawo mun kai.
Wallahi ban ga laifinki ba Bintu. Ni fa da talauci ya bibiye ne min katutu. Wallahi gwara arziki mai ƙura mai hayaƙi ya baibaye ni wallahi Karima.
Habiba.
Na'am.
Kin san ko me kike faɗa?
Ni ko na san abin da nake faɗa Karimatu. Da tsiya mai danshi, ai gwara arziki mai hayaƙi ko mai ƙura. Ha? Yarinya Allah ya rufa mata asiri, 'ya'yan sarakuna suna ta bibiyarta, sai ture su ake ta yi. Yanzu da wulaƙancin da aka yi mata a gidan sarkin Gusa, Ai da sai a yi mata huce takaici da gidan sarkin Yamama.
Umma, ni fa ban ce ina son shi ba. Haka zalika shi ma bai ce yana so na ba.
A'a. Ke baki ji abin da mahaifinki ya faɗa ba ne ba? Baki ji zancen da suka zo da shi ba? Shi ya zo neman aurenki ne ai.
Habiba.
Ha?
Wani irin neman aure kike magana a cikin idda?
Au.
Idda fa take yi.
Kare. To ai ina ganin ko sun zo ne ya gabatar da kansa don a san yana nan, shi ya saka. Amma wallahi ni fa na yi farin cikin zuwansu gidan nan. Saboda zuwansu kaɗai da suka yi, wallahi abun alfahari ne a cikin gidan nan kuma wani ƙarin daraja ne Allah ya ba mu shi.
Ni fa wallahi Sultan ɗin nan tsoro yake bani. Ba ki ga yadda ya ma wani tsoho a gidansu ba fa.
Tashi Bintu mu tafi ɗaki na.
Umma, kin san fa a nan ɗakin nake kwana.
Na san a nan kike kwana amma ni yau ina da buƙatar ki. Tashi mu je ɗaki ki kwanta, kin ji ko?
Habiba.
Na'am.
Me kuma ya samu ɗakin nawa?
Babu komai Karima, ba komai, ina buƙatar ta ne a kusa da ni. Ba na so in batta ne a bata shawara akan maganar arzikinta da rayuwarta a bayan idona. Tashi mu tafi mu je ki kwanta, kin ji? Tashi.
Halima to tashi mu tafi.
A'a, ki bar Halima ta taho daga baya.
Ni gaskiya zan bi ta.
Ki zauna Halima. Akwai magana da nake so yi da ke Bintu, kuma ina so in magana ne daga ni sai ke. Shi mu je. Daina kuka kin ji ko? Tashi mu tafi. Daga baya ta taho Halima. Daina kuka, yi shiru. Ki daina kuka.
Wallahi ko me za ta yi, ba zan taɓa daina gaya Bintu gaskiya ba.
Ci gaba da gaya mata Umma.
Yanzu daga can daɓen kake?
Daga can nake ranka ya daɗe.
Ya na ganka a hargitse, duk ka firgice ka fice daga hayyacinka. Kai ka rufe baki da Allah.
Wallahi ranka ya daɗe damuwa ne na hakimin daɓe da aka ce ba a san inda yake ba.
Ka rufe baki na ce. To yanzu ina za ka je?
Zan je daga Gimbiya ne.
Ita ce ta neme ka?
Akwai saƙon da nake so na gaya wa Gimbiya Fa'iza ne, shine aka ce min tana ciki.
Shikenan je ka.
Ka tafi nace.
Sarkin dogare.
Ranka daɗe.
Wannan da kake gani munafiki ne.
Ranka daɗe, dama ka san shi ne?
Ai da kake ganinsa na ƙi na bayyana musu ne tun lokacin da na ga hakimin daɓe ya ɗauke shi ya tafi da shi. Na yi shiru ne Ba don komai ba saboda taurin kai da hakimin Daɓe ya nuna wa mai martaba sarki.
Ikon Allah.
Ni kuma ka san akan mai martaba sarki zan iya mutuwa da kowaye wallahi.
Gaskiya ne ranka daɗe. Wannan gaskiya ne. Gaskiya ne ranka daɗe.
Safiya. Wace Musina? Eh wallahi ta gama karatun ma ta dawo daga Germany ɗin. Ina zuwa. Ba nake gani kamar baraya. Dan Allah rufe min baki. Kai.
Ranke daɗe. Wallahi na sha wahala, iya wahala. Na murzu, iya murzuwa. An murza ni da kyau da kyau. Wallahi ban ɗauka ina da sauran shan ruwa a duniya ba. Da ni da wannan yarinyar da muka ba aiki.
Allah ta rufe min baki wawa wanda ba shi da sirri ga baki ɗayansa. Tukunna. Waye ya baka dama tun daga cikin gidan nan har ka tsallako inda nake ka zo?
Ke daɗe, ai ni ɗan gida ne.
Ɗan gida? Baraya nuna mana ina iyayenka suke a gidan nan.
Ranke daɗe, gadar da ni fa aka yi gidan nan.
Gaya min to inda suke. A cikin gidan nan gaya min inda suke.
Babu. Tuba nake ranke daɗe.
Baraya. Saurare ni da kyau ka ji. Na riga na gama da kai. Amfaninka ya ƙare. Aiki na saka. Kuma na biya ka. Kai min ko? Wallahi. Wallahi idan ka saki ka ga yawo wani abin da ya faru. Na rantse da Allah sai na bi sa an biyo dare an maka yankan rago.
Ranke daɗe, ina ma faɗa mana. Ai duk tsuntsun da ya ja ruwa, shi ruwa kan doka. Na san abin da zai biyo baya.
Kwarai.
Dan girman Allah, dan girman Allah, ranke daɗe ki min rai. Wallahi, wallahi bani da inda zan ci gaba da cin abinci in ci in sha sama da gidan nan.
Allah sarki. Sai gashi kuma zan sa a kore ka daga gidan nan.
Ranke daɗe, ki ɗan ƙara gwada ni mana. Zan miki amfani fa wata rana. In ban yi yanzu ba, wata ran zan yi.
Amfanin ka ai ya ƙare. Baraya.
Ranke daɗe, mai hali irin nawa yana da amfani a kusa da ke.
Kafin na sa a fitar da kai.
Eh.
Ka ɓace daga gabana.
Ki dubi girman Allah ranke daɗe. Ki dubi girman Allah ranke daɗe.
Kuma kar ka saki ka nuna ka san ni wallahi.
Ki dubi girman Allah ranke daɗe.
Za ka tafi ko kuwa? Ranar munafurci kenan. Kaɗan ma ka gani baka dahu ba.
Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ɗaukaka cibiyarmu na magani ta Kashful Alil. Mun samu nasarori da lambobin yabo daga ƙungiyoyin magunguna daban-daban a sassa na duniya. Muna haɗa magunguna ne tare da ƙwararru masana ilimin magunguna na addinin Musulunci da ma ilimin tsirrai da itatuwa na habal. A cikin shekaru 5, cibiyarmu ta Kashful Alil mun samu nasarar ba da magunguna ga mutum 98,000. Muna bibiyar waɗanda suka karɓi magani a wajenmu da ƙididdiga da lissafi. Masu ɗauke da cuta mai karya garkuwar jiki, cutar zamani, mutum 455 sun warke a ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil. Masu aikata istimna'i waɗanda ya haifar musu da matsaloli da cututtuka daban-daban, Mutum 11,500 sun samu waraka daga cututtukan. Masu fama da cutar sanyi wanda ya hana su haihuwa tare da ɗauke musu sha'awa, sanyi na infection, syphilis, genital herpes, gonorrhea, mutum 11,000 waɗanda suka karɓi magani kuma suka warke daga wannan cutar. Masu ɗauke da cutar olsa ta ciki, olsa ta ƙirji, olsa ta gadon baya, mutum 2,500 sun samu lafiya daga wannan cutar. Masu fama da matsalar jinnu, iska, sihiri da sammu, mutum 2,500 sun karɓi magani a ƙarƙashin cibiyarmu kuma Allah ya warware musu wannan matsalar. Magidanta masu fama da matsala wajen auratayya, mun samu damar tattaunawa da mutum aƙalla 500 kuma dukkaninsu sun samu dacewa wajen samun inganci ɓangaren auratayyarsu. Muna ba da magani akan kowace irin matsala. Muna da rassa a ƙasashe daban-daban, a ƙasar Najeriya da ma ƙasar Nijar, ƙasar Chadi, ƙasar Saudiya da Libya har ma da ƙasar Kamaru. Muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Rayuwa tana tafiya ne cike da ƙalubale daban-daban. Waɗannan matsaloli na iya taruwa su haifar mana da rashin nutsuwa a rayuwa. A lokaci guda kuma muna so mu kasance cikin farin ciki a koda yaushe. Samun lokacin nishaɗi tare da iyalai da kuma samun sauƙi wajen gudanar da harkokinmu na yau da kullum. Mafita na kusa gare ku, ku yi maraba da Ranonet, mafificiyar manhaja da za ta sauƙaƙa muku rayuwa. Ta hanyar amfani da manhajar Ranonet, za ku iya yin komai cikin sauƙi daga kan siyan katin waya, siyan data domin ci gaba da samun nishaɗi na gudanar da harkokin kasuwancin ku cikin sauƙi da walwala. Biyan kuɗin wutar lantarki a duk lokacin da katin wuta ya ƙare, sabunta subscription na akwatunan kallon ku domin ci gaba da kallon shirye-shirye masu ƙayatarwa, siyan lambobin duba jarabawar WAEC, NECO, JAMB da dai sauransu, da kuma siyan international airtime domin sada zumunci ga 'yan uwa da abokan arziki da ke ƙasashen ƙetare. Tabbas rayuwarku ta cancanci sauƙi. Ku sauke manhajar Ranonet a yau daga Play Store ko App Store ku fara rayuwa mai cike da sauƙi.
Lokaci mafi daɗi gurin amarya shine lokacin da daɗaɗɗen girkinta ke sanya angonta nishaɗi. Sai dai kash, ni ban yi dace da baiwar iya girki ba. Hakan shi ya sa duk ranar girki na nake fargaba, saboda uwar gidata ita ce take ƙwace min miji.
Ciwon 'ya mace na 'ya mace ne. Mu taimaki nishaɗin gidajenmu tare da ɗanɗanon Rahama Spices Curry. Insha Allah na daina ƙwace miki miji a ranar girkinki.
Na gode miki yayata. Rahama Spices Curry Powder lalle na yadda yana haɗa kan iyali.
Rahama Spices Curry Powder kenan. Za ku iya samun shi a dukkanin shagunan da ke faɗin ƙasar nan baki ɗaya. Sannan kuma ga masu buƙatar sari za su iya tuntuɓar mu akan lambobin wayoyinmu kamar haka.
Mai ɗakin gabas.
Allah ya taimake ka ranka shi daɗe.
Wato idan na kalli yaran nan, wato wani daɗi nake ji can cikin zuciyata.
Ai ranka ya daɗe. Yara suna da shiga cikin zuciya. In ka kalle su zuciyanka sai ka samu ya samu nutsuwa.
Mai ɗakin gabas.
Allah ya taimake ka ranka ya daɗe.
In ga yaran nan?
Na gan su.
Wato ina so ko bayan raina lalle lalle ba na so su rabu da juna. Ina so su rayu tare, su girma tare, su yi komai tare. Wannan mutuwa da ta zama dole ya kasance ita kaɗai ce za ta iya raba su.
Insha Allahu ranka ya daɗe. Mu'azzam da Bello tare za su rayu har mutuwa.
Babu abin da zai shiga tsakaninsu, balle ma wani abu ya raba su, ranka shi daɗe.
Gaskiya ne.
Amma ranka ya daɗe.
Na'am.
Me yasa kake tunanin mutuwa? Ai ina yi maka fata ka yi rayuwa mai tsayi irin na sarauniyar Ingila. Ka rayu da yaran nan har girmansu. A fatan da nake maka ma, ina son su ma su girma kuna tare a rasa waye su waye 'ya'yan waye mahaifin.
Mai ɗakin gabas kenan.
Allah ya taimake ka.
Ai ni kullum idan na kwana ina tunanin ba zan waye gari ba. Idan na waye gari ina tunanin ba zan kwana ba. Wato ma'ana a duk lokacin da na kwanta bacci to fa tunanina ba zan tashi ba. Idan har kuma na tashi to tunanina ba zan yi ba. Saboda haka ko da yaushe ina tunanin komawa ta ga mahalicci. Right.
Assalamu alaikum.
Amma da kuma
Barka da anti.
Ciroma.
Anti mai ɗakin gabas. Ai tun da na nemi ɗan uwana ban gan shi na ce to.
Ai a nan muke ta tattauna hira. Dan na san idan ka zo ba za ka bar min shi ba.
Zan. Bello. Mazam. Uncle. Hmm? Hey, boys. Yeah. Ni karatun da na koya muku? Hmm? Da Allah.
Ranka shi daɗe.
No.
Bari in bar ku tattauna da Ciroma. Ni dama na san iya zuwa zan neme ka na rasa.
Yawa, mai ɗakin gabas.
Allah ya taimake.
Da Allah idan kin shiga, idan mai country yogurt ɗin nan ya kawo, da Allah ki ce da jakadiya ta kama.
An gama, ranka shi.
Yawa.
Amma dai kar a tafi min da.
Me?
Ranka ya daɗe.
Ah, ni ga mutane nan. Yaya, Mazam.
Mama. Mama, na ga kamar kina cikin damuwa ko?
Ba komai. Zauna, maganar taka ce ta kawo ka?
Maganar ce take ta damuna, so nake kawai na amayar da ita.
Bismillah.
Bismillah.
Faɗa min duk abin da yake damun ka ɗana. Ina sauraron ka.
Wallahi Badariya ce.
Abba, an wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, Yarima mai jiran gado. Ɗan kashi daɗe.
Abba, na game ɗin.
Ai ka ji ciro mu. Dama na san ba za ka manta da zancen game ɗin nan. To albishirinku.
Goro.
To na so muku game sabo yana nan a falon mai martaba na cikin gida, na ajiye muku, je ku ɗauka.
Abba, mun gode.
Sulemana.
Ranka shi daɗe.
Wato sai na kamar yaran nan ma fa sun fi shakuwa da kai fiye da ni.
Ranka shi daɗe, ba zan yi maka musu ba. Duk abin da ka faɗa daidai ne. Kuma ina ganin ai in sun yi hakan ma ina ganin suna kan hanya, saboda ni da kai ɗin duk ɗaya ne.
Wannan shine ya sa wato nake jin ko da ma na mutu ba ni da wata damuwa. Saboda suna da uba kuma suna da gata.
Allah ya taimake ka, kana yawan kiran mutuwa.
To ai mutuwa Suleiman, ai ko baka kira ta ba ita za ta kira. Kuma in ta kira dole a je. Ka ji yadda aka yi da sarkin Yamama ko?
Ai mai martaba shine na zo in ji labarin daga wajenka. Kai ma'azzam. Eh eh.
Ciro.
Na'am.
Tashi Mu'azzam, bari in muku hoto.
To.
Ranka ya daɗe. Kai ma ina son ka fito ciki.
To.
Aiko ya yi kyau.
Ya yi kyau ko?
Sosai ma.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya yi kyau kuwa. Ciro, bari in muku da yaran nan ko? Mu'azzam, ɗan gyara riganka.
Ta.
Ɗan yi murmushi mana Ciroma. Yawwa. Ya yi kyau kuwa.
Ya abinda za a yi, zan zo da kwamfuta anjima sai in yi connecting sai in ɗauka.
Oh, to shi kenan.
Sulemana.
Allah ya taimake ka.
Wannan ƙananan kaya da kake sa ba na so.
Allah ya taimake ka, yi haƙuri. Insha Allah daga yau ba za ka ƙara ganina da su ba, ba zan ƙara sa ba, na ɗauki alƙawari.
To, ko kai fa?
Wai shin Yarima Bello ina kake ne? Don Allah ka dawo gare mu. Don Allah ka dawo. In ma saboda Bintu ne ka yanke wannan hukunci na ka ƙaurace mana. Na yi maka alƙawari. Zan amince maka da ka dawo da matarka. Saboda baƙin cikin rashin ka kusa da mu ya fi na zamanka da Bintu sau dubu.
Ranka ya daɗe. Wai me yake faruwa ne? Tun daga can falo na jiyo kana ta maganganu.
An ba komai. Ba komai. Ba komai. Zai ki ji zan ɗan kwanta. Idan an kira sallah ki tashe ni.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na.
To.
Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Al-Yusra yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet.
Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa. Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Farko suna na Malam Tasu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yanzu haka ina cikin garin Yamai ina gudanar da aiki na. To kamar yadda mutane suka sani, su dai aljanu kala-kala ne, akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani na mijin dare wanda yake hana ɗiya mata arme, yawanci za a ga bai barin mace ta yi arme. Wata kuma ko da ya bata ta arman zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai riƙe mata ma'aifa ne hana ta haihuwa kwata-kwata. Wata kuma ko da ta samu ciki za ga da ta yi mafarki cikin ya zube. Sannan akwai aljani wanda yake hana mutum ci gaba. Wani za ka ga ɗan kasuwa ne ya koro kasuwancin shi kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Sannan akwai aljani wanda yake zuba mutum cututtuka cikin jiki. To yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yamma a jikinka ya kwashe, ba kai ba shi har abada. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ne Tandigamai, da kaje daidai stacen ƙarama, birari mai kallon stacen ƙarama, ka tai tudurwa sai kaje inda ke da masallacin Juma'a da furaji wurin. Za ka ga gida mai foton Malam Tasi'u, gidan ne.
Wata 3 kaɗai ya bani. Ya ce idan ban fito da yarinyar da zan aura ba, to shi zai fito min da kansa.
To ai shi kenan, sai ka ba shi dama ya baka wacce ya ga dama. Don ni na tabbata ba zai zaɓa maka macen da bata dace da kai ba.
Wallahi mama.
Wallahi me?
Ni ina da zaɓi na mama. Na yi na yi na cire ta a raina na kasa. Saboda zuciyata tana son ta. Duk da kin ce na ƙyale ta.
Ni wai wace ce wannan? Wace yarinya ce haka?
Badariya 'yar gidan Tafida.
Badariya 'yar gidan Tafida. Wai ku Mu'azzam, menene yake damun ku haka? Me ke damun ka haka?
Mama.
Rufe min baki. Shashashan banza. Na zaci kai ba halinka iri ɗaya da Bello ba, ashe duk tafiyar ku iri ɗaya ne? Wai me yake damun ku haka ne? Tashi ka ban guri. Na ce ka tashi ka fita ka bar min ɗaki, ka je ka aure ta.
Mama, dan Allah ki haƙuri. Wallahi ba laifina ba ne, zuciyata ce.
Rufe min baki, zuciya, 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 zuciya. Ni na ɗauka zuciyarka ba irin ta Bello ba ce. Wai me yake damun ku ne? Me yasa zuciyarku take haɗuwa da matan da suke iya tankwara ta? Idan shi Bello ba zai iya daura zuciyarsa ba, ni na ɗauka kai jarumi ne, za ka iya control ɗin zuciyarka, ashe ba haka ba ne. Wai me yake ruɗan ku ne Mu'azzam? Kyau? Idan kyau ne, ku shiga gidan sarakuna ko gidan gwamnoni ko gidan masu hannu da shuni. Akwai kyawawan mata. Sai ku buge mana a 'ya'yan talakoki? Me aka yi aka yi Tafida? Tafida shashashan mutum wanda bai san ciwon kansa ba, gulma da komai ya riga ya rufe mai, ya shige mai ƙwaƙwalwa. Yassa kaskantacciya za ka kawo mana cikin gida? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mama, ke da kanki kike ba mu labarin cewa mahaifin Tafida mutumin kirki ne kuma aminin mahaifinmu ne.
Wancan Tafidan dattijo ne mutumin kirki. Amma wannan Tafidan shashasha ne mutumin banza, kuma kai ma shaida ne akan haka.
Mama, kamar yadda Allah ya fitar da wannan Tafidan daga jikin wancan Tafidan mutumin kirki, haka ita kanta Badariya wallahi mama mutuniyar kirki ce. Ba ta da ɗabi'un wannan Tafidan ko kaɗan. Ni shaida ne.
Wai me yasa kai gaggawar manta abin da yake damunmu ne Mu'azzam? To idan ka manta bari na tuna maka. Ɗan uwanka Bello ya tafi ya bar mu, ba mu san inda yake ba. Ya aiko da takarda. Kai ka karɓi takardar da kanka ka karanta mana. Ya ce mana ba zai dawo ba. Ko ka manta? Idan ka manta, zan sake tuna maka. Soyayyar Badariya ce duka ya shiga zuciyarka ka manta da duk abin da ya faru da mu, Mu'azzam?
Ranki ya daɗe. A haƙuri a gafarce ni.
Allah sarki. Ni kuma jarrabawan da Ubangiji ya aiko min kenan. ‘Ya'yana akan soyayyar mata suke makancewa su kasa yin komai. Kar ka sake zuwa min da maganar Badariya. Ka je can ka samu mai martaba. Idan ya amince maka da ka aure ta, shikenan, ni ban da wani zaɓi. Ni yanzu batun Bello ne a raina. Shi ne kaɗai abin da ya dame ni. Ka tashi ka fita ka bani guri. Ka tashi ka fita na ce.
Allah ya huci zuciyar ki ranki ya daɗe. Tuba nake. Mama, mama don Allah kar ki kuka akan maganar da na zo da ita.
A tsorace nake. Wallahi a tsorace nake Mu'azzam. Don Allah, kar ka gudu ka bar mu. Idan har ka san za ka gudu ka bar mu, wallahi zan amince maka ka auri duk wacce kake so. Kada kai ma ka tafi ka bar mu. Mutanen gari su maka shaidan cewa ka gudu ka bar iyayenka akan mace. Zan mutu da baƙin ciki. Yanzu ma ran nawa saura kaɗan.
Mama, mama ki haƙuri. Wallahi ba inda za ni. Kuma insha Allahu ba zan taɓa bijirewa umarninki ba. Kuma insha Allahu mama ina tare da ku har abada.
Kai haƙuri ɗana. Raina ne a ɓace. Shi yasa Allah ya maka albarka.
Amin mama. Ai ke zan ba haƙuri mama, ni da na ɓata muku rai. Ki haƙuri.
Halima.
Mama Abba.
Ngo. Saka min namba wani yaron da ya zo magana aurenki.
Abdul?
Shi. Maji daɗin Yarima Bello.
Malam shi kuma me nashi?
So nake in gaya mishi cewa ya zo karɓi gidansu. Saboda ba za mu ci gaba da zama a gidan nan ba. Za mu tattara ina mu ina mu za mu bar nan, za mu koma wani guri wadda babu wanda ya san inda muke. Dan kar wani mai mugun nufi ma ya biyo.
Wallahi malam tun da aka ce min an saki Bintu, baki ɗaya zaman gidan nan ya fita a kaina. Gwara mu bar shi.
Kuma ke sai ki koma gidan ƙasar nan?
Ko gidan zana ne komawa zan yi. Menene a ciki? Sai in je in zauna. Ni ku ne kuka ɗauki duniya wata aba. Ni ban ɗauke ta da damuwa ba.
Duk wannan gidan, duk wannan aziban haka mu bashi mu koma wancan gidan.
Kin ga Halima? Ki raba kanki da son abin duniya.
Ka zo gobe da safe. Eh, ka zo cin gaggawa da Allah. Sai ka zo.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Malam, kadda bakin da suka zo ne suka zo da wannan kayan kuma.
Su suka zo da su, kuma su za su ɗauki abin su tafi. In kuma ba su ɗauka ba, zan ɗauki mota in zuba kayan a ciki a kai can fada sarkin Yamama.
Saboda me malam? Idan har ka aikata haka ai kuskure ne malam. Hmm? Hadisi ne da kansa fa ya ce ba a mai da hannun kyauta baya. Duk mai yin haka zai nemi ya koyi da shedan malam.
Haba Habiba, da ni da ke waye malamin wani? Wannan hadisin da kike karantar da ni na riga ki sanin sa. Sannan kuma hadisai nawa ne suka yi magana akan hani da kwaɗayi da kuma jefa iyalai a hanyar shiga wuta? Hadisai nawa ne suka yi magana akan haka? Kin ga da Allah ki ne taɓa kayan nan, da Allah ne taɓa kayan nan.
Ha, daga taɓawa ma?
Eh, na taɓa su. Ba kayan nan ba, hatta gidan nan barin su za mu.
Saboda me?
Saboda Yarima Bello ya rabu da Bintu. Tunda ya rabu da Bintu, dole mu maida mai kayansa.
Ha. Sai mu bar gidan?
Gwarai ma kuwa. In na tafi ke ki zauna. Na tabbata miki da Karima bina za ta yi.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki. Haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Wani ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Ina.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci ba ne wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri yayi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta, gidan sarauta.